الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 15 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Muna ci gaba da karatun fassarar Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 78 a cikin Suratul Ma'ida, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah an ci waɗanda suka kafirce daga Banu Isra'ila a harshen Dawud da Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Isa ɗan Maryama. Kuma wannan la'anan ya faru da su ne saboda saɓa wa Allah da suka yi da kuma ta'addanci da suka kasance suna aikatawa. A lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, wato Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana Allah ya la'anta, amma sai Allah ya sa shi a sigan kinaya, ya ce Allah anta. Kuma kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe yana la'antan ayyuka ne da sifofi, yana la'antan ayyuka ne. Allah baya la'antan zawat, baya la'antan ɗaiɗaikun bayi wane ya la'ance shi, sai dai mai aiki kaza. Saboda haka duk da ya gaya mana kafirai ne, to amma sai da ya gaya mana dalilin da ya sa la'ana ya same su, shine kasancewarsu sun saba kuma da ta'addancin da suke yi. Wato ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama, ana nufin Allah ne wannan la'antar a cikin Zabura da Injila. Mun sani Dawudu shine littafin Annabi da Zabura shine littafin Annabi Dawuda alaihi salam, Injila kuma shine littafin Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Wato ana nufin a cikin wannan littafin Allah an ci waɗanda suka kafirce saboda saban Allahnsu. Shi kuma saban Allah kala biyu ne, kala biyu ne. Akwai saɓon Allah wanda yake tsakanin bawa da Allah ne, akwai saɓon Allah wanda saɓo ne kuma zai kai zuwa ga cutar da wani bawa. To saɓo wanda zai zama ya kai zuwa ga cutar da wani bawa, ya munin shi na daban ne, domin shi ne irin saɓon da yana buƙatar neman gafaran wannan bawan kafin a yafe shi, ko da yake Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. To zalika bima asau, wato saboda abin da suka kasance suna yi na saɓan Allah na tsakaninsu da Allah, wato laifuffukansu tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, wa kanu ya'taduna, kuma laifinsu ya kasance yana wuce iyaka, suna ta'addanci, suna wuce sabo tsakaninsu da Allah har su kai zuwa ga ta'addanci akan wasu bayan Allah, wal iyadu billah. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. Sun kasance ba su hana juna akan aikata mummunan aiki, ba su hani ga juna akan mummunan aiki, kai da abin da suka kasance suna aikatawa. Mun yi magana a baya akan illan rashin hani da mummunan aiki. Mutum ya zama yana da ikon hani Domin wannan, kamar yadda muka faɗi, sifa ne na malamai, sifa ne na malamai. Malamai su ne aka sani wajibinsu, mun sani marar aminkum munkaran, mun yi bayani a baya. To malaman nasu, ko da yake a nan aya ta nuna can an ce laula yanhahumur ruhbani ahbaru war rabbaniyuna an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta, ko labisa ma kanu yasna'u. Nan kuma sai aka ce kanu la hauna, watan ba su hana juna. To a nan sai malamai suka ce to ashe har mai laifi shi ma wajibinsa ne ya hana mai laifi yin laifi. Watan kasancewar mutum yana laifi ba kadai dalili ne na cewa shi ba zai hani akan laifi ba, domin an ce ne kanu la hauna, sun kasance ba su hana juna. To kaga gaba ɗayan suna cikin laifi, to har da gaba ɗayan suna cikin laifi, wajibin sashin su ne su hana sashi. Wannan wajabci ne na shari'a, wajabci ne na shari'a. Ko da yake akhlaqiyan, wato a babin abin da ya dace da tarbiyya, to bai kamata mutumin da yake cikin laifi ya shagala da waninsa ba. Ya kamata in mutum yana cikin laifi ya yi ƙoƙarin a hana kansa wannan abin da yake ciki maimakon shagala da wani ya hana shi. To amma dai shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wajibi ne akan al'umma gaba ɗaya, wanda idan da za su bar shi gaba ɗayansu, dukansu za su zama masu laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa dole ne a samu cikin mutane, kamar yadda dai muka bayani a baya, masu umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Idan ba a sami wannan ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yin fushi ko ya shigar ya haifu ya samar da la'anansa a cikin wannan al'umman, kamar dai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a nan akan Banu Isra'ila. Kullum muna faɗi, ba mai nisa ba ne kuma akan al'ummunmu idan muka aikata irin abin da Banu Isra'ila suke aikatawa, ya zama ba ma hana juna akan mummuna, ba ma umarni wa juna akan kyakkyawa. Kuma alkhairi ba zai gushe cikin al'umma ba matukan tana umarni da kyakkyawa, tana hani da mummuna. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alu. Wannan ayan ta zama asali a cikin wani hukunci mai girma a ilimin fiqhu da ilimin aqida da ilmoma dai. Saboda muka lura, aya ta ce sun kasance ba su hani a farko, ko a ƙarshe kuma sai Allah ya ce kai da abin da suke aikatawa. To a nan sai ya nuna mana rashin aikatawa ma aiki ne a wajen Allah. Ina fata an fahimta. Rashin aikatawa kala biyu ne. Akwai rashin aikatawa akan kamewa daga aiki. Ina son mu fahimci wannan. Kamewa daga aiki, an yi ma mutum umarni sai bai aikata ba, to wannan rashin aikatawan suna kiran shi alkafu. Alkafu suna ba da misalin shi a fikihu, kamar misali mutumin da ya ga mutum yana da abinci shi tare da shi ko ruwa, sai ya ga mutum yana kishi ya dame shi, kila har ya roƙe shi wannan ruwan, sai ya hana shi ruwan, ya bar shi har ya mutu. Shin za a yi masa hukunci na ya kashe wannan mutumin tunda ya hana shi, hanawan ya haifar masa da mutuwa? Ana kira abin alkaf, watan ƙin aikatawa. To malaman asha'ira da dama daga malamai da malaman malikiya sun tafi akan cewa kaffu fi'il ne, watan ƙin aikatawa aiki ne, saboda ganan anan Allah subhanahu wataala ya kira shi aiki. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, sai ya ce labisa ma kanu yaf'alu, ba ma kanu la yaf'aluna ba, ma kanu yaf'alu. Saboda haka aikatawa suke yi na wannan rashin aikatawan, alkaffu. To wannan game da ɗaiɗaikun bayi kenan mukallafai. Game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dama wannan hukuncin bayyananne ne, saboda shi shari'i ne. Idan kaffa an amrin, to wannan abin zai iya zama sunna. Shine zaka ji malamai suna bambantawa, su ce akwai abin da suke kira as-sun at-tarku ko turukun nabi ko at-turukun nabawiyya, da kuma as-sunnatu tarkiyatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya sunnanta barin abu. Da yana wani abu, sai ya zo ya bar wannan abin.
Kaga barin ya zama sunna kenan. Ina fatan mun fahimta. Illa sai mu san cewa to wannan a wanne daga cikin al'ahkamu shar'iyya zai hau kan shi, shin barin wajibi ne ko barin sunna ne ko barin mustahabbi ne, wannan ya danganta. Amma dai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya sunnanta barin wannan abin, to abin ya zama daga cikin sunna. To yana da bambanci da kuma cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama bai yi ba gaba ɗaya, shi kuma hukuncinsa daban ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wannan abin ba. To kala biyu ne shi ma. Akwai abin da dalilin samuwansa ya samu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba duk da haka. Shi ne zaka suna cewa wujudul muqtadi wa intifa'ul mani'i, wato dalilin da zai sa a yi abin akwai shi, kuma abin da zai hana, kaman sallan tarawihi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce abin da zai sa ba zai yi tare da jama'a ba dan kar a shar'anta musu ya zama sashin addini. To kaga ya faɗi mani' din, ko ba haka ba? Dalilin da yasa ya bari, shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, sai sahabbai suka sami dalilin aikatawa, tunda ya faɗi me yasa da bai aikata ba. Kamar hadisin na Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahadin bil kufri ko la hadamtu ka'bata wa banaituhu ala asasi ko ala qawaid Ibrahim. Kaga nan ya faɗi dalilin da yasa bai aikata ba. Me yasa sallallahu alaihi wa sallam bai rusa Ka'aba ya sake ginawa ba? Saboda mutane ba su daɗe da shigowa musulunci ba. Idan ya rusa a lokacin, sai su ga Ka'aban ana ganin girmanta, Ka'aban da ganin yadda muke ganin girman Ka'aban nan, ka san ɗan adam da abin da ya saba, a zo a ce za a rusa shi, sai ya taɓa imaninsu. To sai ya faɗi dalilin da ya sa bai aikata ba. To tunda ya faɗi dalilin rashin aikatawa sallallahu alaihi wa sallam a nan, to idan dalilin ya kau, sai mu zama musuluncin ya zama ya sami kafafunsa sun tabbata a cikin al'umma. To shikenan yanzu babu laifi, za a iya aikatawa kenan. Shi yasa Abdullahi ibn Zubair ya yi ƙoƙarin mayar da ɗakin Ka'aban ala qawaid Ibrahim ɗin, ya shigar da Hijru Ismail cikin ɗakin. Ko da yake kuma daga baya Hajjaj ya zo ya ƙara rusawa, ya mayar da shi yanda yake kafin Abdullahi ibn Zubair. Wata an mai da abin siyasa, tun da wancan gwamnatin yanzu an kayar da ita, to bari mu mai da shi yanda yake a baya ɗin. To sai a in masu ga cewa kar a mai da Ka'aba abin wasa, suka ce to a bar shi haka ɗin nan yanda wannan ɗin yayi, kada duk wanda ya zo ya ce zai rusa ya mayar irin na wancan, sai kuma ta zama abin da za a riƙa wasa. Wato muhimmi dai shi in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi ya bari, to malamai suna dubawa su ga da ya bari din akwai dalilin yi a lokacin sai bai yi ba. Idan suka ga akwai dalilin yi, sannan sai su ga to kuma da ya zama akwai dalilin yi, ba wani abu da zai hana a yi ɗin. To idan ya zama akwai dalilin yi, ba kuma abin da zai hana a yi, kuma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to sai malamai su ce wanda ya aikata wannan abin ya aikata bid'a. Nan ne nake so mu zo mu fahimta, ina fatan mun gane. Sai su ce wanda ya aikata wannan abin ya aikata bid'a. Saboda mene? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai aikata ba, duk da kuma akwai muqtadin aikatawan, kuma babu mana ɗin da zai hana a aikatan, amma duk da haka bai aikata ba. To idan wani ya zo ya aikata a bayansa, ya zama abin da ya aikata ya zama bid'a. Amma in ya zama akwai muqtadi ko akwai mani, babu muqtadi afwan, ko akwai mani, to shikenan idan dalilan suka gushe, sai ya zama babu laifi a shari'a, za a iya aikata wannan abin. To fa in an aikatan a matsayinsa na bid'a har yanzu, to sai kuma ya hau hukunce hukuncen shari'a da aka sani. Shin wannan bid'a mene matsayinta a shari'a? Abin da za a iya karɓa ne ko abin da ba za a iya karɓa ba? Ko dai galiban malamai, in dai ya zama da yawa daga cikinsu, in dai ya zama an sami muqtadi wa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an rasa mana, to shikenan duk wanda ya aikata wani abu bayan wannan a cikin ibada, to shikenan wannan abin ya zama bid'a a ganin su. Ko da yake dai maganganu ne masu faɗi da tafasil. Mun ba da misali da sallan tarawih, ko Kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya yin raka'a 40, kuma babu wani malami da zai hana ai raka'a 40, amma yayi raka'a 13. Ko muka ce Imamu Malik ya zo daga baya ya yi kusan 40, 37, 37 ko 39 akwal. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce abin yana da faɗi, duk wanda mutum yake so zai iya ɗauka, ko ya yi 10 ɗin, ko ya yi 20 ɗin, ko ya yi 40 ɗin, gwargwadon lafiyansa da ƙarfinsa da yadda yake jin nishaɗi a cikin ibadan, yadda ya ji zai iya, sai ya yi haka ɗin. Ina fatan mun fahimta. Duk daga ga wancan sharuɗan guda biyu sun samu ɗin, zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya, ba abin da zai hana a yi ɗin. So ala kulli halin, wato ko an sami haka, to a nan ne kuma malamai za su zo su fara dubawa su ga a daidai ina za su aje wannan nau'in daga cikin nau'o'in bid'a din a matsayinsa na bid'a. Muhimmi dai a nan, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, wato rashin aiki da wannan ayan malaman asha'ira suka dogara na cewa alkafu fi'il. Saboda haka sai suka ce la taklifa illa bi fi'li, Allah baya taklifi sai da aiki. To ai kaffu a cikin menene matsayinsa? Suka ce shi ma aiki ne, saboda gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi aiki a cikin wannan ayan. Tara kathiran minhum.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. الله سبحانه وتعالى يقول ذاك قد داما daga cikinsu suna jibintan waɗanda suka kafirta, suna tawallin waɗanda suka kafirta. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, kai da abin da rayukansu suka raya musu, suka nuna musu. An sakhita Allahu alaihim, Allah subhanahu wataala ya yi fushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, kuma su suna masu dawwama a cikin azaba. Kaga dai an dawo da maganan alwala ko alwala'u wal bara da muka yi ta magana a baya, an ƙara dawo da shi. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Abin da yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka yi ta maganan wala wala wala, saboda mun sani lokaci ne farkon zuwan musulunci, dole mutum yana da alaƙoƙinsa, yana da abokansa, yana da zumunce-zumuncensa, yana da ƙila babban abokinsa da shaƙiƙi wanda duk abin da ya faru shi zai fara ba labari ko shi zai fara tattaunawa da shi ko haka a cikin al'umma. Sai wasu daga cikin mutane haka kuma garuruwa ma suna da abuta tsakanin ƙabilu, ƙabila kaza suna da hulafa a cikin ƙabila kaza, ƙabila kaza suna da hulafa a cikin ƙabila kaza, ƙabila kaza suna da alƙawarin zaman lafiya da ƙabila kaza. To wannan shine ka'idan zamantakewa a lokacin. Sai musulunci ya zo. Da musulunci ya zo, wasu sun musulunta, amma da suka musulunta kuma waɗanda ba musulmi ba suna yanayi na kai wa musulmi hari da yaƙi da sauransu. To amma wanda suka musulunta masu raunin zuciya a cikinsu, sai ya zama har yanzu manyan abokansu suna nan ba su musulunta ba. Don haka in suna zaune a wajen labari ana fira da sauransu, sai su riƙa ba su labarin me ake shirya a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, me aka shirya yi, me ake ciki. Saboda duk mutumin da kake da wala da shi, ba mamaki labarai su riƙa tasarrufi ta hanyanka zuwa gare shi. Don haka domin tawwanan daular musulunci a wannan lokacin, daga cikin mafi girman abubuwan da dole a dakatar da su shine wala'i ga waɗanda suke makiya wannan daular a cikin ɗaiɗaiku. Dole ne a tabbatar an dakatar da wannan wala'in, wannan ƙauna ɗin Tsakanin musulmi da sassan waɗanda suke yaƙi da daular musulunci, dole addinin musulunci ya kawo iyakan abin. In ba haka ba, shikenan duk abin da ya faru. Duk da kar mu manta kisan da muka bayar na Sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a, ta Allah ya kara masa yarda. Kaga wannan alaƙar ce mai ƙarfi, duk da shi ba wai ƙauna bane, yana tunanin waɗannan mutanen akwai dangantaka da zumunci da sauransu. Duk da a zahiri an gama fassara za a iya kiran shi kamar ƙauna ɗin, amma ba irin wannan wala'in da shari'a ake magana ba. Don haka ashe dole ne shari'a ta kawo iyaka a cikin mu'amalan musulmi da waɗanda ba musulmi ba, mu'amalan da zai kai kamar yadda ya faru ne zamanin Banul Abbas. Zamanin Banul Abbas, kamar yadda muka sani, watan daular Abbasiyya. Bayan zuwan daular an yi yaƙe-yaƙe, an yi yaƙe-yaƙe, an buɗe garuruwan Farisawa. Mun san babban jagoran rundunar Abbasi, mayaƙan Abbasiyun na daular Abbasiyun, wanda kusan ma rundunansa ce ta tabbatar da zaman daular Abbasiyyan ko Abu Muslim al-Khurasani. An tabbatar da daular musulunci. To Farisa, wanda ita ce daula mafi ƙarfi a lokacin, ta faɗa hannun musulmi. Kaman misali, walillahi al-masalul ala, kaman ka ce ne gari wanda yake bai fi kaman kilomita, kaman gari ƙarami dai wanda bai fi kaman mutane 100,000, sai su zo su karɓe wata daula wanda duk duniya ba daula mai girmanta, mai mutane kaman miliyan 5 ko kaza, mai girma, daula mai izza, sai su ƙwace ta. Abin da ya faru kenan lokacin al'ummar musulmi suka ƙwace daular Farisa. To sai ya zama akwai wata zahira guda ɗaya. Daular Farisan nan, karin manta, al'ummar musulmi ba su da wata hadara mai tarihi, wata civilization mai tarihi. Farkon civilization ɗinsu zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shekara 100 kawai da ɗan wani abu. Daular Faris tana da civilization na sama da shekara 1000 a lokacin. Suna da ƙarfin mulki, suna da arziki, suna da duk abin da ake nema, amma kuma ga sun faɗa hannun musulmi. Ga kuma ilimi na addini ɗin ma, da sciences ɗin, da falsafan, da ilimin addini ɗin, falsafan addinin, duk sun yi zurfi a ciki. Don haka sai ya zama munafunci ya yi ƙarfi ƙwarai. Da yawa a zahiri za su nuna sun musulunta, saboda daula yanzu ta musulmai ne, amma a ɓoye suna ci gaba da mumarasan tsohon addininsu. Dama abin da za a zata ne, a shi ya tashi, shi ya gada iyaye da kakanni, don haka sannan ya yi ilimi, ya zama abin da ya zama a ciki. Sai aka sami zahiran zandaka. In ka lura, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa munafukai ba, bai yi wa munafukai komai ba. Inda za a bi zahiri haka, misali, za a ce yaƙansu saba wa sunna ne, ko ba haka ba? Yaƙansu saba wa sunna ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu suna tare da shi a Madina, amma bai yaƙi kowanne ba. Aka ma roƙi ko zai yaƙe su, ya ce kar mutane su riƙe labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa. Ya bar su. Wata rana wani ya taɓa magana, ya ce Allah ya la'anci munafukai kaza. Sayyidina Ali ya ce ai da Allah ya kashe su ya halaka su, ya ce ai da garin Madina ta yi rakwa-rakwa, da garin Madina ta yi rakwa-rakwa. Ma'ana suna nan da yawa a garin a lokacin, amma ba a yi musu komai ba. To amma sai ga waɗannan su kuma sun zo ba su da aiki, Daulatul Abbas, sai bincikon ba ma wai mutumin da ya bayyana munafunci ba, a'a, imtihanin mutane, a riƙa gwada su har a tabbatar yaya yana da munafunci tattare da shi kuwa ko ba munafunci. An same shi yana da munafunci, a kashe shi. Ba aikin da suka yi wa addini fiye da wannan, saboda yanayin zamanin da suka sami kansu. Inda ba su yi wannan ba, to da zanadika ɗin sun ƙarar da musulunci. Shine zaka ji ana maganan su Baramika da sauransu, waɗanda sai da suka yi matsayi har suka zama daga amirul mu'mini ne sai su wasunsu, amma a haka wasunsu suna kulle da wannan munafuncin da makirci ga daular musulunci, amma har sun zama kamar a ce prime minister.
Kaga babu wani wajibi ga daula a wannan lokacin kamar nemo irin waɗannan mutanen. Shi yasa kamar Almahadi da Alhadi wanda ya biyo bayansa, da Ar-Rashid ma wanda ya biyo bayan Alhadi din, duka ba abin da suka shahara da shi kamar ganin cewan sun yi maganin a waɗannan munafukan wanda suka bayyana, ko da yake kuma su ne ainihin abu ɗin da suka taimaki daular nasu, kamar yadda muka ce su ne wanda suka karfafi daular Banu Abbas ɗin zamanin Saffah da Mansur da ya zo a bayan shi. Muhimmi dai, wato yanayi da aka sami kai a ciki shi yake haddada ya za a yi mu'amala da mabambantan al'umma. A nan wajen, kamar yadda za mu gani yanzu, la tajidanna ashaddan nasi adawata, kaga shi ma za mu bayani me yasa waɗannan suka zama ashaddan nasi wa me yasa waɗannan suka zama aqrabahum mawadda. A yanayi ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa matsalan wala da bara ya zama shine abin da aka fi muhimmantawa. Wane ne yake abuta da wane, da wa mutum yake kaunata, a wane ne yake kiyayya da shi, saboda zamani ne na yaƙi, kuma ana son a samar da iyaka tsakanin al'ummar musulmi da waɗanda suke yaƙan al'ummar musulmi, kada ya zama ma'alumat na al'ummar musulmi yana tasarruf zuwa waɗannan mutanen. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Suna mun dai bayani akan wala din da shari'a take nufi da wala din da kuma koko da alakar da shari'a bata hana ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din labisa ma qaddama lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da su, a kuma suna masu dawwama a cikin azaba. Allah ya kare mu. Walau kanu
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da sun kasance sun yi imani da Allah da manzan Allah da abin da aka saukar ga manzan Allah, alƙur'ani, mattakhaduhum awliya, da ba za su riƙe su waliyan lamarinsu ba, watan a wanda suka shaƙu da su ba. Walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne, wato suna imani a zahiri amma a hakikansu suna cikin fasikanci. Allah ya kare mu. A nan wajen Allah subhanahu wataala yana nufin da sun kasance sun yi imani, cikakken imani, wato da imaninsu ya cika, ba kore imani ne gaba ɗaya ba, wato kore lubbin imani ne, hakikanin imani, wato abin da ake nema daga imani da sun same shi, kamar irin na can a Arab, qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Ba su sami hakikanin imanin da ake nema da Allah, ba su sami hakikanin imani da ake nema da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ko da mun yi bayani dai, idan ya zama wato wala'in ya kai wani matsayi, to zai kore imani gaba ɗaya, zai kore musulunci gaba ɗaya ga mutum. Shine ya zama ana ƙaunan wanda ba musulmi ba, ko a ce harbi, a dalilin abin da yake kai. Ba wai ya zama kuna da wani ƙauna ko saboda mutum ne mai gaskiya kana da wani soyayya ko girmamawa tsakaninka da shi, ko saboda amana ko zumunci ko makamantan wannan, duk ba damuwa. Amma ya zama saboda batansa, mutum yana son wani saboda wannan batan da yake yi kai, wannan batan da yake kai, to shine wala'in da shari'a take magana, wanda idan mutum ya yi shi ya zama ya fita daga musulunci. Allah ya kare mu. Allah ya ce da sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da ba za su riki waɗannan wanda suke kin Allah subhanahu wa ta'ala, suke kin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin waɗanda za su yi wala'i gare su ba. Kullum muna son a dinga bambanta tsakanin wala'i da alaƙa, wala'i da zumunci, wala'i da girmamawa, wala'i da adalci da sauransu. Duka waɗannan abubuwa daban-daban ne, saboda adalcin Allah subhanahu wataala a Qur'ani har yanzu bai ta'amimi wajen sifanta fasikancin ba, sai ya ce mafi yawansu fasikai ne, ko da yawa daga cikinsu Fasikai ne, bai ce dukansu fasikai ba ne. Allah ya ce mu. Na'am.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين أن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Sami waɗanda suke da sassauci, suke da kusanci cikin soyayya da ƙauna ga musulmi, su ne waɗanda suka ce su Kirista ne, saboda a cikinsu akwai kisisun, akwai ruhban, kuma su ba su girman kai. A latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Da farko dai, farkon abin da nake so mu fahimta shine as-sultatu zamaniya da ne ishara da su. A cikin halin rauni, a cikin yanayi na rauni, to hali na gaskiya baya cika bayyana, ko hali na gaskiya baya cika bayyana. Yawanci in ka ga wanda suke ƙiyayya da canji, to masu amfana da halin da ake ciki ne, su ne masu ƙarfi, ko su ne masu ƙarfi. To Jaziratul Arab a wannan lokacin Kirista ɗaiɗaiku ne, Kirista ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku sosai ma. A irin a gari za ka sami gari 10 ma baka sami Kirista ɗaya ba, musamman a Hijaz dai. A Hijaz nake so in ce, ba Jaziratul Arab ba, a Hijaz Kirista ɗaiɗaiku ne inda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Masu ƙarfi da mulki su ne mushrikai da Yahudawa. Yahudawa suna nan da wujud a wasu wurare, daga ciki Madina, ko a suke da ƙarfi, suke da wujud, suke da mulki. Saboda haka babu mamaki dama su za su zama su suke ƙiyayya da kowane sabon abu. Duk da Yahudawan, abin mamaki, su ne ba waɗanda Allah ya ba mu labari wa kanu qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu Kafaru bi.
كفروا به.
Su ne waɗanda da suke cewa manzo na nan yana zuwa, za mu haɗu da shi mu yaƙe ku, suna gaya wa mushrikai Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma da yake suna zaton zai zo a cikin su ne saboda yawan yanda banu annabawa ke zuwa daga Banu Isra'il, da suka gan shi ya zo ba a cikin su ba, ko dai kawai da ya zo din sai ya zama dalilin butunci da kafircewa, dan me ba su ba, dan me ba daga cikin su ba? A don haka a sulɗatu zamaniya a wannan lokacin tana hannun mushrikai ne da Yahudawa. Shi yasa suka zama su suka fi adawa da canjin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma Kirista masu rauni ne, ko a lokacin dama ɗaiɗaiku ne, don haka su ji da kansu ma suke yi, ba magana ce ta su shiga cikin siyasan a ƙarfi da galaba da sauransu. Don haka sai ya zama su a sun yi musalama da addinin Musulunci. Wannan dalili. Sannan daga cikin dalilai kuma, yawancin wanda suke zaɓen addinin Kiristanci a Jaziratul Arab a wannan lokacin, a Hijaz, ko ka ce ma gaba ɗayansu, ba addinin mun sami iyayenmu suna yi muka yi bane. A'a, neman gaskiya yake ƙoƙarin yi. Dan ka san dama mutane, malamai suna cewa wato mutane kala uku ne a wajen kira, wanda za ka kira zuwa ga gaskiya, ko ya karɓa ko kar ya karɓa. Biyu daga ciki babu sa rai a cikin yiwuwan karɓa, sai dai in Allah ya nufa. Da wanda ba tunaninsa da hankalinsa ya shiryar da shi zuwa abin da yake kai ba, kawai yana kai ne saboda inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Yana kai ne saboda a haka ya sami iyayensa, ba wai tsayawa ya yi tunani akan wannan hanyar da dacewanta ba. To irin wannan mutumin Tunda ba da hankali da tunani ya isa zuwa ga abin da yake kai ba, to karkai tunanin hankali da tunani zai cire shi daga wannan abin da yake kai. Mutum na biyu, mutumin da yake amfana da wannan abin da yake kai.
Na'am.
Bokaye, shugabanni wanda dai suke amfana. Wata an ce bokaye a zamanin da kafin musulunci ana nufin shugabannin addini na ma'abuta, kamar ka ce malamai, amma na waɗanda ba musulmi ba kafin musulunci, su ake kira bokaye. To bokaye da sauransu waɗanda suke amfana da kafircin kafirai ɗin, to irin waɗannan su ma ba su cika karɓan shiriya ba, saboda shiriyan zai cutar da matsayinsu, zai sauke matsayinsu. Mun sani dai manyan manyan Quraysh ko masu cewa laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
Na'am. من القريتين عظيم.
Allah ya ce ahum yaksimuna rahmatar rabb.
الله أكبر.
Suna jin cewa dan me wannan zai zo, koko dan me za su zo yanzu shikenan sai a ce da shi a yanda yake jin kansa da talaka almajiri su zo su zauna waje ɗaya, ƙila ma a ƙaddamar da almajirin a kansa, yanda Sayyidina Umar yake yi ko radiyallahu anhu, in ya zo yana da baki zai gansu, sai ya riƙa ganin su ba gwargwadon matsayinsu ba, kaga kamar Abu Sufyan da matsayinsa, amma sai ya zauna yana jira sai Usama ibn Zaid ya gama, sai an gama da Usama ibn Zaid sannan za a kula shi misali.
الله أكبر.
Saboda mene? Saboda wannan ya riga a musulunci, ya fi dauri a musulunci, duk da maula ne, baban shi bawa ne, intaccen bawa ne, wato su mawali ne. To amma musulunci ya ɗaukaka su, sarakunan kuma musulunci ya mai da su matsayinsu zan ba su, inda sun karɓi musuluncin sun taimake shi tun farko, da sai su zama kila a cikin saful awwal ɗin. Kamar Uthman ibn Affan ya fito daga family mai girma na wannan Banu Umayya ɗin, kuma musulunci ya ɗaukaka shi saboda ya ɗaukaki musulunci shi tun farkon musulunci. To haka dai sai ya zama ba za su karɓa ba, domin suna ganin karɓansu zai rage musu wannan matsayin nasu. Ya ce mutum ɗaya ne kawai a cikin asnaf ɗin mutanen da ake mukhataba da su yake saurin karɓan gaskiya, shine wanda neman gaskiyan ya kai shi zuwa ga abin da yake kai. Neman gaskiyan yake yi sai ya karo da wannan abin sai ya karɓa. Kamar irin wannan waɗanda suke tahannuf a kafin musulunci ko? To kaga a irin waɗannan suna saurin karɓan gaskiya in suka sami shi, don dama neman shi suke yi. To su nasara, duk wani kiristan da zaka gani a Jaziratul Arab ko afwan ba a Hijaz a wannan lokacin, to zaka samu cikin irin waɗannan wanda neman gaskiya ya kai su suka karɓi a abin da suka karɓa. Don haka in suka ga musulunci sai su saurin izani gare shi, su saurin karɓar shi. Shi yasa kuma suke da watan mawadda da soyayya zuwa ga wanda suke musulmai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah subhanahu wataala ya faɗi dalilai uku na dalilin kusancin su da musulmai. Yace dalika da anna minhum qissisina wa rubanan wa annahum la yastakbirun. Saboda su a cikin su akwai qissisin, watan qissisin su ne malaman Kirista, malaman Kirista. Ruban kuma su ne ubad, masu ibadan Kirista. Kamar yadda a cikin musulunci ma aka zo aka sami wannan inshitar ɗin. A ƙa'ida bai kamata a sami inshitar ba, malami da mai ibada ya kamata ya zama abu ɗaya. Amma ko a musulunci an sami wannan inshitar ɗin tun zamanin farko a tsakanin ubad da fuqaha, wanda ya haifar da abubuwa da yawa da saɓani mai yawa a cikin tarihin musulunci. To su ma a cikinsu akwai irin waɗannan, akwai kisisi waɗanda suke su malamai ne, akwai ruhban wanda suke su masu ibada ne, wanda suke inqita'i zuwa ga Allah don ibada kawai akan abin da suka fahimta. To duka waɗannan mutanen suna zama dalilin da nasara suke da sauƙi. Wa annahum la yastakbirun, kuma su mutane ne da ba su girman kai. To waɗannan sifofin idan ya zama cikin al'umma akwai malamai, akwai masu ibada, sannan ba su girman kai, to ana fatan su zama masu sauƙi ga abokin zamantakewansu ko da ba addininsu ɗaya.
نعم.
Saboda Allah subhanahu wataala ya faɗi dalili. Su kuma malamai suna cewa al'illatu taduru ma'al ma'lul wujudan wa adama, ko al-hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adaman. Idan aka ce ga hukuncin abu, sai aka ce amma ga dalilin da ya sa wannan abin ya sami wannan hukuncin, to idan dalilan suka zama ba su, to fa hukuncin ba zai ci gaba da zama ba. Saboda haka aqrabahum mawaddatan ɗin nan yana nan ne idan da waɗannan sharuɗan guda uku da Allah subhanahu wataala ya ambata. Dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Idan ya zama sabanin haka, to ba dole a same su kuma aqrabahum mawaddatan. Kuma sannan kamar yadda muka sani, duka dai wannan hukuncin aglabi, wato hukunci mai rinjaye ne, ba yana nufin duk inda kaga ba Yahude kawai maƙiyin musulmi ba ne, duk inda kaga wanda mushriki maƙiyin musulmi ba ne, ba dole haka yake nufi ba. Yana nufin mafi yawan su. Ka'ida ce ita kuma ka'ida duk inda ta zo tana magana ne akan abin da yake mai rinjaye. Kaga za ka iya samun ba Yahude amma kuma abokin musulmi. Karka tuhumi yanzu qadiyan Falastin misali. Qadiyan Falastin muna yawan ba da misali da ita. Da yawa daga cikin masu taimakon qadiyya, masu tsayawa tare da Falastinawa kuma da gaske, har an sami wani ma duk da shi Kirista ne ko wanda ya san addinin su ba, kila ma atheist ne, wanda shi saboda tsananin damuwa ma har kashe kansa yi ko watsawa kansa wuta ya mutu, saboda kawai ya sa a gane wani hali mutanen Falastin suke ciki. To kaga wannan ya zaka yi ka ce munafiki ne? Kare yake. Ana munafunci da mutuwa ne? Ba a munafunci da mutuwa. Ba wanda zai kashe kansa don wai yana munafunci. Shi munafiki saboda son rayuwa yasa yake munafunci. Ina fatan mun fahimta. Saboda son rayuwa ta sa munafiki ke munafunci. Ba zai munafunci ya mutu saboda yana munafiki ba. Don haka ashe akwai wanda da gaske har zuciyarsu suna son ai gaskiya, suna son ai adalci. Wannan yasa kuma kullum muke nuna wa 'yan uwanmu ƙadiyan Falastin mu fahimce ta a matsayin ƙadiyan adalci da zalunci, ba ƙadiyan musulmai da Yahudawa ba. Dan ta zama ƙadiyan musulmai da Yahudawa, na'am, ƙadiyan musulunci ne da kafirci, saboda musulunci shine adalci. Amma ƙadiyya min al asas dan kaddamar da ita da duniya, to mu gane ƙadiyya ce tsakanin adalci da zalunci, waɗanda ake zalunta da abin da ya wajaba a yi na adalci a matsayinsu na 'yan adam kafin komai. Wannan zai taimaka duniya ta fi ganewa. Kuma mafi yawan wanda South Africa da ta je ta kaddamar da ƙara a kotun duniya, ta bi ta tabbatar sai da aka yi idanin Isra'ila, ai ba dan Falastinawa suna musulmi ba ne, dan Falastinawa suna waɗanda ake zalunta ne, suna son su tsaya tare da musulmi, wato waɗanda ake zalunta, don insafinsu da karɓar masu haƙƙinsu. To don haka wato dai wannan ƙa'ida ce aglabiya rajiha, amma ba ya nufin ba za a sami ɗaiɗaiku a cikin waɗannan wanda suke ta'atuf tare da musulmi ba, haka kuma ba za a sami ɗaiɗaiku a cikin waɗannan wanda suke tsananta ƙiyayya ga musulmi ba. Na'am.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Za mu tsaya haka nan insha Allah, za mu tashi daga nan a gobe in Allah ya yarda. Akwai ɗan uwa da aka ce yana son ya musulunta, amma ba sai an haska shi ba, don Allah ni ba na son tallata abu. Ya tsaya daga nan inda yake, ka faɗa masa. Kana jin Hausa? To, kana so ka musulunta, kai dai ga kanan babba ne, tabarakallah, ba yaro ba ne, balle a ce wani ne ya tilasta ka a cikin karɓan addinin musulunci. Alhamdulillah, kuma ina fatan ba kwaɗayin wani abu ne yasa kake son shiga musulunci ba. To Allah ya ƙara albarka. Za ka faɗi abin da zan faɗi tare da ni. Za ka ce ashhadu, ashhadu Yawwa, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
To, wato ma'anan abin da ka ce, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Cikin wannan shaidawan naka, ka shaida Annabi Isa shi ma manzo ne na Allah, ba ɗa na Allah. Duk da ban tambaye ka me addinin ka kafin yanzu ba, amma dai ba sai ka faɗa ba. Yawanci mutanen ƙasarmu addinai guda biyu ne mafi shahara, amma akwai waɗanda ma ba su ko ɗaya daga ciki ɗin. To, Annabi Isa ma manzo ne na Allah, annabi ne na Allah. Duk ka yarda da wannan ko? Alhamdulillah. A addinin Musulunci addinin adalci ne da rahma da zaman lafiya da kyautata mu'amala da dukkan bayan Allah. Kana da wani suna da kake so a kira ka da shi? Menene sunanka? Ibrahim kake so? Masha Allah.
Allah.
Masha Allah. Sunan baban annabawa kenan. Na san dai ka san ma'anan Ibrahim da asalinsa. Abul Anbiya. To alhamdulillah, Allah ya maka albarka, Malam Ibrahim. Ga Malam Jamil nan an sa ka a hannunsa, zai koya maka yadda ake wanka da sauran abubuwan addini.
Da azumi.
Zaka da azumi da sauran ibadu duka na addini. Zaka ci gaba insha Allah. Ga malami nan kana tare da shi. A nan Abuja kake zaune? Daga ina? Daga Bauchi. To Allah ya albarka. Dama ba a ɗauki hoton ka ba balle mutane su ce ya zama siyasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi, Allah ya albarka a cikin addinin da ka shiga. Kuma kamar yadda muka ce, ka shiga dan Allah ne, amma ba zai hana kuma a matsayinsa na bako a addini yana buƙatar taimako, inda mai hali ya taimaka mai, shi ma ƙarfafa ne. Su ne wal mu'allafati qulubuhum din da aka faɗa a cikin waɗanda suke da haƙƙi a cikin zakka. Saboda haka babu laifi dan in muka gan shi dai. A'a, a'a, ai suna da tsarin su, ga su Malam Jamilu nan, yanda ya kamata sai su yi, in dai da wanda yake son taimakon shi sai a ya kamata a taimaka din. Ni ma ina kwadaitarwa akan haka. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako. Masha Allah. Za mu tsaya haka nan, mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wato ya ce ya halatta a baiwa wanda ba musulmi ba Ƙur'ani wanda yake fassarar Turanci, da Turanci wata aka rubuta? Babu laifi, ai babin da'awa ne, yana so ya karanta ya fahimci musulunci idan yana so ya musulunta, babu laifi. Ai Ƙur'anin da aka rubuta Turanci ba Ƙur'ani bane, fassaran Alƙur'ani ko aikin wani bawan Allah ne yayi na ƙoƙarin kawo ma'anan Alƙur'ani, ba shine Alƙur'anin ba, ma'anona ne. Wannan ya ce riya tana cikin ɗaya daga cikin fitina da al'umma muka sami kanmu a ciki, kuma tana cinye mana ibadunmu ba tare da mun sani. Don Allah, me zan lizinta domin samun kariya daga fadawa cikinta? Wato riya amsan matakai ne, amma dai mafi karanci abin da za a faɗi shine wannan akwai alaman imani tare da mai tambaya, tunda har yana tsoron riya ɗin, to ana fatan ya zama ya guje ta. Duk mutumin da yake tsoron abu, ana fatan ya guji wannan abin da yake tsoro. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato ita riya koyayyar abace, ba wai yin sadaka a bayyane ko kyautatawa a bayyane ko ibada a bayyane shine alamar riya ba. Wani lokaci ƙin yin ma shaiɗan ne ya sawwala maka ka ƙi ƙin yin. Za ka fita kai aikin alkhairi, sai shaiɗan ya ce maka riya ne fa, sai ka fasa. To a nan ana son ka yi irgamin hancin shaiɗan ne, ka turguzar da hancinsa, ka ce sai an yi din, shaiɗan na gane kana son ka hana ni kyautatawa ne. Ina fatan mun fahimta.
Saboda haka kada tsoron riya ya hana ka aikin alkhairi. Kai iya ƙoƙarinka ka tsarkake zuciyanka daga riya, amma kuma ka aikata abin da yake alkhairi. Kar ka aikata alkhairi. Ana haka ɗin, Allah yarda, Allah subhanahu wataala zai kuɓutar ɗin daga aikata riya. Kuma kar ka yi hukunci akan kowa cewa riya yake yi. Kar ka yi hukunci, baka san niyyar mutane ba, dan shi abu ne wanda ɓuyan shi ya kai ɓuyan sawun kafan tururuwa. Saboda haka ba za ka iya gane shi ba, ba a da saurin iya hukunci a kansa. Idan iyaye suka ƙi amincewa su aurar da 'ya'yansu ga wanda suke so saboda bambancin yare, ƙabilanci, ya halatta yaran su yi aurensu ta hanyar samo wani magabacinsu ya aurar da su? Eh, musamman idan kamar alkali ne, wato a mazhabin Malikiya ka san dai mace budurwa idan mahaifinta na nan, to kaga tana da alwaliyul mujbir in ba marainiya ba ce, in ba marainiya ba ce. To ka shi yasa muka ce mahaifinta na nan. To amma idan mahaifin ma ya kuma ba wani dalili, aka ga kuma zai zama fitina, zai yiwu shugaba kamar sarki ko alkali ya yi hukunci. Wannan kuma babin hukunci ne, ko da yake magana tana da tsawo akan wannan matsala, amma dai wannan shine maslaha, wannan shine maslaha. Amma kamar yadda nace, malaman Malikiya suna ganin kullum dai waliyi mahaifi yana da shi yake da ta cewa akan ƴarsa. Wannan ma kuma akwai hikima a cikin wannan mai girma. Idan ba budurwa ba ce kuma, wannan kasan hukuncinsa bayyananne ne. Wannan yana tambaya wani zan ce akan hadisin ɗaura shaidanu, na kasa karantawa domin yanzu akwai waɗanda suke karyata hadisin saboda shaidanun da suke tashi wa mata a cikin azumi. Ya Allah mun tuba. To ai idan aka ce ɗaura shaidanu, ana nufin taƙaita manafiz na ɓarna a cikin bawa. Mutumin da ya tashi da azumi, ga yunwan azumi, ga ƙiyamun laili, ga sauransu, daman shaiɗan ya taƙaita ƙwarai a ciki. Ya zai rage cakuɗa da mutane, zai haka dai duk waɗannan abubuwan. Amma abin ba wai kamar wata ka'ida ce irin ta duniyan mu nan, a tunanin shaidanun suna wani waje an je an kulle su. Na'am, tughallu tuqadu da sauran waɗannan duka hadisai da suka zo, amma ba yana nufin abu ne kamar irin physical abu yadda muke kallo ba. Sannan don haka a taƙaice shaidanu suna nan, shaidanunsu suna batar da wanda suke batarwa, amma ana taƙaita tasirinsu matuƙa. Babu watan da suke damuwa suke shiga bakin ciki, kamar yadda ba ranar da suke shaidan yake shiga bakin ciki kamar ranar Arafa. To haka ba watan da suke takura, lamarinsu baya yin masu yanda suke so kamar watan Ramadan. Matukan an yi abubuwan da an yi Ramadan ɗin a yanda shari'a ta yi umarni da a yi azumin watan Ramadan ɗin, na azumta da tsayuwar Ramadan ɗin da sauran abin da ya ta'allaka da wannan. Ba yana nufin cewa shi kenan shaidanu na jikin waɗansu ko aljannu da sauransu ba za su tashi da makamanta wannan ba. Wannan wani abu ne shi kuma daban. Yana nufin dai wato takaita faɗa wa saɓan Allah wanda shaidanu ke sawa a yi, wanda shaidan ne ke sawa a yi. Irin waɗannan nau'o'in saɓan Allah suna takaita matuƙa a watan Ramadan. Wannan ya ce wanda zai yi aikin hajji ga mahaifinsa zai iya haɗawa ya yi wa kansa? A'a, haba, ai ba zai yiwu ba. In za ka yi aikin hajji ga mahaifinka, za ka yi aikin hajji ga mahaifinka. Ko? Shi ma da sharaɗin ka riga ka yi wa kanka, sai ka zo ka yi wa mahaifinka shi kuma shi kaɗai, misali in za ka yi masa. Amma ba zai yiwu ka ce ka haɗa. Shi ne ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana labbaika an Shubruma ba? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, ko? Ga hadisi nan ko? Kaman haka.
Wani ya tambayan mutumin da ya ji wahala bayan ya ɗauki azumi, ya kama wani aiki mai wahala, kuma aikin ya kai shi ga ya ji ba zai iya kaiwa ba, ya sha ruwa. To, Allah ya kyauta. To, ya danganta da yanayin jin ba za a iya kawo. Misali, ya ji zai mutu in bai sha ruwa ba, ko ya ƙware ko makamancin wannan misali. To kaga wannan duka hukunci ne daban-daban. Amma in ya ji kamar misali yana neman ya halaka, ko ciwo ya tashi masa, ko makamancin wannan, ba tsoron faruwa ba, ya ji yana neman ya fita hayyacinsa, to wannan wani abu daban ne. In ya sha ruwa, zai rama azumi ɗaya a maimakon wannan azumin da ya karya, ko ya ciyar. Shine abin da Nassi ya ce, wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, sai ya ciyar da miskini mudu ɗaya a maimakon wannan rana. To amma wannan malamai suka ce sai wanda ba zai warke ya sami ƙarfi da lafiyan da zai iya dawowa ya rama azumin ba. Amma matukan mutum zai sami ƙarfi da lafiyan da zai dawo ya rama azumin, to shi rama azumin shine hukunci a kansa. Shin mai karɓan albashi zai ba da zakka? To, ai shi kuɗi sai ya shekara ake fitar masa da zakka. Ko da ke wasu na cewa zai ba da zakka, amma dai wannan ba wani abin komawa kansa ba ne, amma akwai masu faɗin haka. Amma dai kuɗi sai ya shekara a wajen mutum sannan ake masa zakka. Wato an ce sai ya shekara, wato ya shekara da fara fitar da zakka. Ba kowane kuɗi sai ya shekara ba. Ko ya haɗa kuɗi, kuɗinsa ya kai nisabi, ya shekara bayan ya kai nisabi, zai fitar da zakka. Ko da ya sami ƙarin wasu kuɗi shekaran jiya, kafin wato ya fitar da zakka da kwana 2, zai shigar da su cikin kuɗin da zai fitar wa zakka. Ko da kuɗin kuwa yaya ne suka zo masa, zai shigar da su cikin dukiyansa, zai fitar masu da zakka tare da dukiyansa. Ba zai jira liyastaqbila aman jadidan da su ba su ma. Wannan ya ce idan ina ɗaukar nauyin karatun yaran 'yan uwana, zai ɗauke min biyan zakka? A'a, ba zai ɗauke ba. Shi zakka fa haƙƙin wanda za a ba ne. Kai ba za ka gaya mashi ga yanda za ka yi masa da kuɗinsa ba. Ina fatan an fahimta. Haƙƙinsa ne ka ba shi dukiyansa, shi kuma ya yi abin da yake so da shi. Ko da yake wasu malamai sun tafi akan za a iya sayan masa abinci a bashi. Watan an canza sin kenan, ka ya baka saboda wato za a iya sayan abinci maimakon wannan abin da aka bayar, sai a bayar a maimakon shi, saboda hadisin Mu'az ibn Jabal ko a Yaman, da in ya karɓo, Mu'az ne ko, in ya karɓo zakkan sai ya gaya masu ga abin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi so, sai ya canza masu da abin da sahabbai suka fi so, wata a garin Madina aka fi buƙata, dan haka suna ga cewa za a iya wannan. Wallahu alam. Amma da asali dai kuɗi bayan ya gama kunut sai ya shafa fuska ya ce amin. To, ba dai ce a yi haka ba, amma in an yin ba ya ɓata sallansa ba ne. Muna tambayan wanda ake ciyarwa ga mara lafiya, ga wanda zai ciyar kenan, wanda kamar misali mai ciki, kamar mara lafiya, kamar tsohon da ba zai iya azumi ba, ko mara lafiyan da ba a zaton warkewansa da sauransu. Mudu ɗaya ga kowane miskini, mudu ɗaya shine kaulin jamhurin malamai. Akwai wasu akwal ɗin banda wannan da yawa, akwai maganganu da yawa, amma dai a tsaya akan wannan shine mafi shahara. Wannan ya ce ya ake gane salihan bayi wanda ba a ambace su Alkur'ani ba? Kyakkyawan zato. In ka ga sifofinsu ka kyautata musu zato, sai ka kyautata zaton cewa wannan salihan bayi ne, ko ba haka ba? Kuma shine aka yi maka umarni da shi a cikin addini, ka kyautata ma musulmi zato. Wannan yana tambayan wani matsayi, to lokaci ya ƙure, lokaci ya yi. Yana tambayan wani matsayi ne mutum zai kai ya fara fatawa. Insha Allah za mu amsa gobe. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.